Lokacin buɗe baki kuma, sunna a wajen buɗe baki shine a gaggauta buɗe baki. Da gara an ga rana ta faɗi, to shi ke da lokacin buɗe baki yayi, ko kin ci ko baki ba, lokaci yayi. Ina fata an fahimci wannan abun. Kake ce ai ni ba raguwa bace, sai dare yayi ma sannan nake fara cin abinci. To ai baki burge ba. Ba haka annabi yake yi ba. Mu kuma 'yan salafiya ne. Mu 'yan salafiya kuma kullum cewa muke yaya annabi yake yi. Haka ne ko ba haka ba? A'a, annabi cewa ke wata ran annabi ya ce wani wane tashi ka dama mana koko mai buɗe baki. Annabi sai wannan sabi sai ga ai ga gari da haske. Ya ce Rasulullah, inna alayka nahar, akwai sauran hasken rana. Annabi ce na ce ka ta ka dama mana kunu. Ce ai akwai sauran rana, akwai hasken rana. Sai annabi ce kai ai daga lokacin da rana ta taho nan ta faɗi ba ga kwaskan nan nata ba, ko mun hasken gari, shikenan mai azumi ya buɗe baki ko bai ba dai azumin shi ya kai. Da haka hasken gari fau, in dai rana ta ɓoye ba a ganta ba, ba jido ne ɓoye ta ba, to lokacin buɗe baki yayi. To da me da me ake asa buɗe baki da shi? Abin da ake so ya buɗe baki da shi ya na farko ya kula da addu'a, domin annabi ya tabbatar da cewa addu'ar mai azumi, wannan addu'a ba a mai da ita baya. In dai kina azumi, kika kai azumi, wannan ko na nafila ne, kafin ki buɗe baki sai ki addu'a. Wasu kuma sai ko bayan buɗe baki ne, kina buɗe baki immediately sai ki ɗaga hannu ki addu'a, ki roƙi, to wannan addu'a ba a mai da ita. Kun ji abu na gaba ko? Na biyu, ana son zaki buɗe baki ki da dabino. Dabinon kuma mataki biyu. Na farko, an fi son ki buɗe baki da dabino wanda ke ɗanye, ɗanyen dabino ba busasshe ba. Kun ji wani abun ko? Sannan in za ki ci, ki ci mara uku ne, biyar ne, bakwai haka misali. Idan baki samu ɗanyen dabino ba, mataki na uku shi na biyu shi ne sai busasshen dabino. Idan baki samu busasshen dabino ba, sai ki fara da ruwa. To amma ku kiyaye wani kuskuren da kuke yi da yawa, shine sai a samu ruwa ya sanyi ƙarara, sai ga haƙin ƙara ake so wa a sa a ruwan da za a buɗe baki. Malaman likitoci na zamani masu sun tabbatar da haɗari, zuciyarki za ta iya bugawa sakamakon wannan abun. Akwai matsaloli saboda jikinki ya riga ya ɗauki zafi, kina sa mai sanyi wasu abubuwa za su fasa aiki a jikinki. Sai ki sa mai ruwa normal da ake sha na ruwa ɗin nan. Kuma inda za ku lura cewa ruwan sanyi da ake sha da abubuwan nan, wallahi cutar da mutane galiban suke yi. Galiban ba abun burgewa ba ne in dai sanyi wuce daga natural aka sa mai wani abun, ko Coca Cola ke sha ko Fanta a masu sanyi, wai kankana ma sai a sata a fridge. Ba duk wani gwalangwaso ne kawai, ba wani abun burgewa ba ne wannan abun. Ku je ku tambayi likitoci su ba ku shawara akan wannan abun. Haka kurin ma ba wai da azumi ba, balantana kin wuni baki ci komai ba, ba daidai ba ne ki ringa shan ruwan sanyi. Sai ki bari in kin karya da ruwa normal shikenan. Ka ko ai duk mutum ba zai rasa wannan ɗayan uku nawa ba, ɗanyen dabino ba, busasshe ba ruwa, ai ba za a rasa ban Allah yadda. Kaga kenan ba za ki fara da naman kaza da ke soya ba kenan. Ba ki fara da kasan mai azumi akwai kwaɗayi, wata ma sai ga ta yi abin nan ƙosar rogo da ta fara ɓallar shi. A'a, ga matakan da manzon Allah ya kawo. Jama'a kun kiyaye ko? Shine addu'a, yin buɗe bakin da wuri, yin addu'a, cin ɗanyen dabino ko busasshe, sannan sai ruwa. Ina fatan fahimci wannan abin. Kuma abin da ake son sabo ne, ke ma ki samu wasu wanda suke azumin ki ba su buɗe baki su ci. Dabino kika samu rarrabawa mutane su ma. Plate ɗin abinci ne ɗan samu ki ɗan aika masu ma su ci, su zama shine sun buɗe baki da shi. Za a baki ladan irin azumin da suka yi su ma. Ga naki ladan, ga kuma ladan wanda suka yi azumi ke ma. Musamman masu yin al'ada, kaga su ba sa samun damar yin azumin, ko ba haka ba? To sai ki ce bari ki wani ke ma, bari ki da ai buɗe baki ki nemi ki raba masu azumi, ko ba haka ba? Don ki samu ladan wannan azumi din. Allah samu dace.